Ya shararo ta sakaryar mai haɗa lamba.
Ni ba wannan tambaye ki ba. Naira yayi. Anyway, kina son shi? Kin tabbata ya miki? To ke, ki zama shaida a gaban ki tace tana son shi. Za mu sa ya zo. Idan kuma ya zo, in Allah ya sa da za a haɗa ku aure tare da shi.
Ta yi kyau haɗa lamba, ta yi kyau haɗa lamba, ta yi daɗi lamba, ta yi
Na gode. To, kin ga 'yar baƙin ciki. Gidan mai niyya yayi ai zuwa ya zama dole 'yan nan. Sai dai ki mutu. A gaskiya ka mamaye zuciyata. Babu abin da nake fata illa ranar haɗuwar mu da kai.
Ai na fi ki damuwa. Ji na nake kamar in sauko in zo gurin ki yanzu.
Kana ina ne? Ba dai kana cikin jirgi ba.
Wallahi ina sama. Kin ganni kamar wani tsuntsu. Kullum ina sama daga can sai can.
A duk cikin nema ne. Kuma mahaifina ya ce ka fito. Kuma wallahi 'yan kwanaki ya bani.
Yayi yadda ya saba, zuciya ta saba, idaniya sun Ji aikin
Ya na ji kai shiru?
To, ina tunanin abin da ya kamata na yi don in faranta miki rai.
haɗa lamba.
Kuma ni bana nan. Ga iyayena suna waje yanzu.
To yanzu ya za a yi? Don wallahi ya sani a gaba.
To, ki kwantar da hankalinki. Akwai kakannina da zan sa su zo, su yi magana da mahaifinki. Kin ga da na dawo shi kenan. Eh.
Hakan ya yi. Da ma kawai za a ɗaura aurenmu kafin ka dawo. Ko ya ka gani?
To, kina gani hakan ya fi?
Gaskiya idan hakan zai samu, zan fi jin daɗi.
To ba matsala. Kin ga da na dawo sai ki tare a gidanki.
Na gode my love. Ina son ka. Yanzu yaushe za su zo don na sanar musu?
Ranar Lahadi mai zuwa.
Eh wallahi hakan ya yi daidai. Sai sun zo. Allah ya mu tare.
Amu amu.
Sarkin haɗa lamba ya haɗo haɗa lamba, ya shararo tasa ƙaryar mai
In so daga sama gasasshe.
Yayi yadda ya saba, zuciya ta saba, idaniya sun duba kaji aikin haɗa lamba.
Abin da yasa na kirawo ka domin nuna farin cikina da godiyata da jin daɗina ganin yadda kuka samu fahimtar juna kuma ku samu haɗin kai. Ina fatan Allah Ubangiji ya dawo da ku akan wannan tsari mai kyau. Kuma ina son in sanar da kai cewar ni daga ɓangare na ba ni da wata matsala. Ma'ana na riga na shirya ganin ya za a yi wannan biki na ku yayu. To amma ban sani ba ko kai daga ɓangaren ka. Don haka ɗan yi tunani daga nan zuwa kwana 2 ka ga yaushe ne ya kamata a ɗaura wannan aure. Ba kuma na buƙatar komai daga hannunka. Komai na shirya muku, babu wani abu da za ku yi. Hatta da gidan da za ku zauna yana nan, na ware muku inda za ku zauna. Illa dai kawai dai na san ku samari ba ka sai kuke son bene ba. Da kuma shi yanzu gashi bene ne da aka sama maka. Saboda rana ce kana sama kana ganin yadda maƙwabta suke dan a san yadda za a taimake su.
Na gode ƙwarai da gaske, Abba.
A'a, haba, haba Sagir. Me na godiya? Ai duk wannan abin da nema ko da ake kan yi ba yi na ba ne ba. Da ni da kai da ita duk sai mu tattara mu gode wa Allah. Ina muku fatan alkhairi. Ba matsala ko? Ba matsala.
To kai kuma me na godiya ka? Sai ka ce wani daga waje?
Ya ba zan yi godiya ba?
Gaskiya ne, amma kuma fa ka sani, ko da a ce ba ni zaka aura ba, zai iya maka haka saboda ɗan uwan mahaifiyarka ne.
Idan aka kyautata maka to ka yi godiya da kyautar da aka maka.
Gaskiya ne.
Ina ga abubuwan da ya kamata mu soma yi, ya kamata tun gobe mu soma arranging yadda abubuwan za su kasance.
To shikenan, ba matsala. Allah ya kai mu.
Haɗa lamba.
In baka da hankali mu muna da shi.
Dan tunaninka ya tsaya, mu nan bai tsaya ba.
Ta.
Sha sha sha. Kamar ka kace wani za ka je binne neman aure. Ka tsaya za ka tsaya ka nema ni a nan makwacin banza sha sha sha.
To ni yanzu abin da nake so da kai. Ka tsaya akan matsayinka. Ka nemi yarinya a wannan karkarar.
Madalla.
Ka aura. Amma ka ce za ka je ka auro 'yar birni, ina kake da kuɗin da za ka je ka auro yarinyar birni ka kawo ta cikin karkarar nan?
Umma, ba fa ni nace ina son ta ba. Ita ce ta ganne ta ce tana so na.
Ita idan mahaukaciya ce ita kai sai ka zama mahaukaci dan uwanta.
To.
Eh? Idan mahaukaciya ce ita kai ka zama kai ka zama mahaukaci.
To shikenan.
Dan da ka sake mana zancen wata yarinya abu ne sai na ci mutuncin ka.
Dama yarinyar nan mun yi magana da ita. Akwai kuɗi da za ta bani. Na yi niyyar in ta bani kuɗin nan in sai maka motar tantan ta noma. Wannan gona ta iyaka kuma a siye ta ta dawo gida.
Mota da tantan irin mai kanta makanta tayoyin nan?
Ƙwarai mai tayoyi haka.
Gonar can kuma ta tare da dawo? Allah ya maka albarka yaro. Ai ka zo da ka zo a zancen ne a rufe. Baka zo da shi a rigingine ba.
Ita kuma umma in sai mata injin saƙa. Tun da dai ba kwaso shikenan.
Kai kai ya ka kai.
Eh?
Zauna zo nan.
To.
Zo. Dawo. Da zo.
A.
Da ba kuɗi.
An ba ka so ba shikenan ba a fasa auren.
Kai ne ka zo da zance a kuɗin ne. Ai sai ka zo da zance a warware. Ah! Za ta sai maka za ta sai mu.
Kaga akwai motar noma.
Allah maka albarka.
Mai tayoyin nan a haka tantan kenan.
Tantan kan
Yawwa. Sannan kaga akwai shimfiɗaɗɗiyar gonan nan. Ta can kan iyaka. Ka san gari ba kuɗi. A matsa suke. To.
Ai kai ne cikin hauka ba kai mun bayani yadda zan gane ba.
Oho.
Le? Ai ba kai mun bayani yadda zan gane bayanin ba. Ba komai. Yanzu abin da za mu yi sai mu ci gaba da addu'a.
Daga faɗan wannan magana kawai shikenan, daga jin kuɗi kuma shikenan zai juya maka ra'ayinka.
Ai ka ji hauka irin Ka ji hauka irin naku na mata. Ku da ba ku tsaya ku warware a warware muku zance ku fahimce shi.
Wani irin hauka? Ai wannan ba hauka bane.
Ga yaro ya zo da zance a warware. Ya warware zance.
Wani irin warwarewa?
Yaro Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Ai ban ɗauki zancen haka yake ba.
Ya ai.
Za mu ci gaba mana da mai maka addu'a. Jika. Jika.
Inda ita ba ta so, na fara sai mata injin saƙa.
Ba ta da Allah da
Ni ba na Ba na so.
Ba kya so? To shikenan.
Allah ya maka albarka yaro.
To.
Allah ya maka albarka.
Amma malamin taɓa sanin kai yaro bane.
Ban gane yaro.
Wallahi gwari shi ma so dubu wallahi a
Kinji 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 yarinya. Kinji yara.
Ni ce ma ƴan yara.
Kwarai kuwa. Yaro ya zo da Ya zo yaro ya zo da zance.
Ko kuma dai kai ne dai Haba malam.
Mun ban da hauka.
Abin da zai yi ai shi za a yi.
To shikenan.
Haba malam.
Ai shikenan.
Yanzu wannan yaron ya zo ya dinga gaya maka wannan magana har ya juya maka dan Allah dan Annabi wani tunaninka akan wajen ya gaya maka wannan abin.
Juya maka kike. Ke juya miki tunani kai. Sha sha sha. Da baki san lamarin dukiya ba.
To na ga dai sha sha.
Allah ya fantsamo yaro. Kwanan nan zaki ji ana dan dunu dan dunu.
Wallahi ran da aka kai ka furzuna aka kulle ka. Ni dai ba za ni ba.
Aha. Ke ce ba za su yi.
Aisha. Kin san da abin da ake faru a gidan nan ko?
A'a, me ya faru?
Ai na sanar da Momi ta gaya Daɗi. Alhaji Naira ya ce zai turo da kuɗin aure gidanmu.
To, wai ke da gaske mutumin nan san shi kike yi?
Kwarai da gaske, san shi nake sosai ma kuwa.
Amma fa ki sani baki taɓa ganin shi ba fa.
To sai me? Na yarda da shi ne kuma na san Allah ya ba matsala.
Anti, kar ki je ki saki na dafi. Garin neman gira ki je ki rasa ido. Wannan fa ba abu ne mai yiwuwa ba.
Ki da Allah saurara mun. Da kike soyayyanki da wannan sagir ɗin kin ga na taɓa ci miki komai? Sai akan naira yayi zaki buɗe baki ki min magana?
Shi sagir fa zahiri ne ba gaibu ba.
Lallai. Yau na fuskanci cewa lallai ki yar baƙin ciki ce. Kuma wallahi sai dai ki mutu. Domin kuwa aure da naira yayi babu bashi. Tashi ki tafi.
Me kuma na baƙin ciki a wannan magana?
Ina so ki san cewa Aisha, ko da wasa idan za a kai ni gidana, kar ki sake ki zo. Wallahi idan kika zo sai na sa karnukan gidan sun fatattaka min ke daga gidan.
To ban da abinki, ni ma ana ƙoƙarin kai ni gidana, ta ya zan yi in je gidanki? Ai sai dai in ce kawai Allah Ubangiji ya kai mu ranar.
Ta yi kyau haɗa lamba, ta yi kyau haɗa lamba, ta yi daɗi lamba, ta yi arziki.